Assalamu alaikum masu kallon mu gami da sauraron mu, barka da kasancewa da mu a cikin shiri na takaitattun labaru namu na yau Laraba. Daga nan gidan rediyo da talabishin na Salwa RTV. Masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Za ku iya tuntuɓar mu ta www.salwartv.com.ng. Sunana Amina Musa Yammawa. Takaitattun labarai namu na yau Laraba, wanda ya 12 ga watan 1 shekara ta 2022. Wanda ya yi daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 1443 bayan hijira. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da shanu fiye da 600 a ƙaramar hukumar Kurfi da ke jihar Katsina. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta samar da hanyar sufuri da za ta maye gurbin keke napep. Hukumar Hisba ta jihar Katsina ta yi gangamin ƙone barasa da ta kama ta miliyoyin kuɗi a jihar. Hukumar shirya zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Katsina, wato KASIEC, ta shirya gangamin taron 'yan jarida da kuma jam'iyyun siyasa don gabatar musu da ƙudurinta na shirya zaɓen ƙananan hukumomi na jihar 34. Na ƙananan hukumomi 34 a jihar ta Katsina. Shugaban hukumar Ibrahim Bako shi ne ya yi wannan bayani a gaban manema labarai.
'Yan jarida, masu ruwa da tsaki akan harkokin siyasa na jihar Katsina da sauran jama'a, members na commission, representative na security agencies, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan taro mun kira shi ne musamman domin mu faɗi lokacin da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a wannan jiha tamu ta Katsina. Bayan tattaunawa da aka yi da komi da komi, an daɗe ana shirye-shirye, yau mun fito da ranar da za a gudanar zaɓe a jihar Katsina. Ranar za a gudanar da zaɓen nan ita ce 11 ga watan 4 na wannan shekarar, wato watan April kenan. In aka ƙirga daga yau 11 ga watan Januwari zuwa wannan ranar, za a samu kwana 90 daidai, yadda shi ne abin da doka ta ba da domin jam'iyyun siyasa su je su shirye-shiryensu na shiga wannan zaɓe da za a yi. Shi wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne wanda kowa ke jira, an daɗe ana jiran shi, kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin. Wannan rana da aka sa, in kun lura, su ainihin shugabannin jam'iyyu ga su tare da su muke, kuma sun aminta da ita. Kuma insha Allahu Allah zai taimake mu ya mana jagora mu ga mun yi zaɓen nan a cikin lumana, a cikin sauƙi, a bin doka da ƙa'idojin da aka shirya na zaɓe. Kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake da hannu da tsaki a cikin wannan tafiya za a haɗa hannu da ƙarfe da shi domin a samu nasara akan wannan tafiya. Saboda haka ina jawo hankalinmu duka da cewa zaɓen nan namu ne duka, ba wanda bata shafa ba, da ɗan jarida da ɗan siyasa da waye, jiha dai tamu ce. Yadda muka yi kuma da ita, an ce yadda ka dama kununka haka za ka sha shi. Saboda haka fata ta a nan cewa za mu haɗa hannu gaba ɗaya mu ga cewa mun yi wannan zaɓe a cikin kwanciyar hankali. A 'yan jarida, ina roƙon ku arziki, na san cewa daga yau za a fara yaɗa labaran lokacin za a yi zaɓen nan. Kuma kamar yadda na ce, ba wai jihar Katsina ba ce kaɗai, duk ƙasa za ta je ta nuna. Saboda haka muna roƙon ku arziki ku taimaka, kuma kuna da rawar da za ku taka ganin cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya mana jagora ya kuma ba mu sa'a a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen takaitattun labaran. Ni Amina Musa nake ce muku bisalam.